In dai China ta yi ƙoƙarin cewa za ta mamaye Taiwan, to zan yi amfani da ƙarfin nukiliya na in harba shi a Beijing, kowa ma ya mutu. Kuma haka in dai Rasha ta ce za ta yi amfani saboda irin hare-haren da take kaiwa kwanan nan a cikin Kiev, babban birnin Ukraine, to zan ba da umarnin cewa a harbawa Moscow ita ma, uban kowa ya mutu. Ƙarar sautin wayan da aka ji Trump yana yi a lokacin da yake mika sako a gun manya-manyan sojojinsa akan cewa su zauna a cikin shiri, yana dab da zai ba da izini a yi amfani da nukiliya, a yi amfani da shi a Moscow, kuma a zo a yi amfani da Beijing. Idan ka ji abin sai ka gan shi kamar almara ko abin dariya. Mutane sun je sun tura muku girman kai, kuna ganin cewa ku super power ne, kun fi kowa a duniya. Sun rabu da ku tsawon shekara da shekaru, sun koma gefe suna ta kirkire-kirkire kirkire-kirkiren makamin da ku ko nan da shekara 100 ma ba za ku kirkira ba. Sun zo sun tura muku lokacin da kuke so ku juya su, lokacin kuma suna ta fito muku da sabbin makaman da ku ba ku da makalarsa, ba kuma kai ku yi shi ba. Kuma a lokacin za ku zo kuna cewa ku wasu ne a duniya. To wallahi kuna da dab, kuna da dab. Idan ba ku tashe su ba, su su tashe ku. Ku je dai yankin Gabas ta Tsakiya, waɗanda kuka hana su kere-kere, kuke zaluntar su, kuka maida su Allah, kuka maida su ƴaƴan bayinku, to wannan ku yi musu duk kurarin da za ku yi musu. Amma China, Rasha, Iran sun fi ƙarfin ku, saboda suna da makaman da ku ba ku da su, kuma yanzu ƙoƙari kuke ku gano ya suke. Idan ba ku manta ba, a cikin 'yan kwana uku nan ƙasar China ta yi amfani da laser, wato makaminta wanda mai tafiya da hasken rana, wanda duk babu wani iya kariya, babu wani jirgin da zai tsallake wannan makamin. Ko da nukiliya ne, kafin ya ankaro wannan gurin, in dai suka harba shi a cikin kiftawan walƙiya, ba fa kiftawan ido ba, kun san kiftawan ido daban, kiftawan walƙiya daban, to zai je tarwatsa wannan jirgin. Kun ga yadda ta yi da shi, ta yi amfani da shi ta lalata jiragen Jamus wanda ya zo zai wuce ta sararin samaniyar ta. Yanda kuka san kiftawan ido, ko kuma in ce kiftawan walƙiya, ta riga ta karar da shi. To wai irin wa'annan shugabannin ƙasar ne wai za ku ce wai za ku harba musu nukiliya? To idan ba ku harbo nukiliyan ba, za ku harba ku da kanku da nukiliyan naku za yi amfani a gama da ku. Wato ƙasar American fa su ƙarfi da yaji so suke su jawo yaƙin duniya, saboda lokacin su ya riga yi. Kuma wannan yaƙin duniyan da suke tunanin cewa duniya za ta shiga matsala, su za su shiga bala'i, wallahi ba wanda zai shiga bala'i sai su, saboda an musu tanadin da sun yi nisan kwana su tsallake kwana 10. Da su da makaman nasu da sojojin nasu sun yi nisan kwana su tsallake kwana 10, musamman irin wannan fasahohin da suke ta fito da su, wanda kuma suna da ɗaruruwan irinsu, suna da dubunnan irinsu, suna da bataliyoyin irinsu, wallahi azin suna da su. To wannan a kwana 10 ma yayi yawa. To gashi nan yanzu ba su gama da Rasha ba, ba su gama da Iran ba, kuma suna so su zo su tsokano China. Kuma China ta yi alkawarin Taiwan za ta karɓe ta a cikin 'yan kwanakin nan, kuma ba ƙasar da ta isa ta hana ta karɓar ta, sai ta haɗe ta. Shi yasa kuka fara ganin China ta fara motsi, tana fito da ɗan dabaran ta, tana fito da makaman da su ba su da, makaman da su ba su da, wanda tana nan tana fito da su, wanda duk wanda ya yi yunkurin cewa ma zai shigo ya taimaka, to ba zai ma tsallako ya shigo sararin samaniya ta ma, barantana shigo sararin samaniya China. Kuma duk makaman da suke buƙata, suke tunanin suna da shi, wai suna da makami mai layin zana, suna da waye da waye, duk China ta riga ta gama wannan shafin. To Allah na tuba, Jamhuriyar Musulunci da suka raina ta ma, suka fi shekara 60 ko shekara 100 suna jabga masa takunkumi, ta zo ta tsole musu ido, barantana uwa uba China, barantana uwa uba China. Ƙasar Rasha da suke ganin sun zagaye ta ma gabaki ɗaya, suna so su mamaye ta gabaki ɗaya, ta gagare su, kuma barantana China. Wallahi addu'ar mu ce jama'a. Duk lokacin mu daman tun lokacin da muka cewa Netanyahu sun je sun zauna meeting da shi da Trump, to mun tabbatar da cewa akwai wani mummuna abu da suke so su kulla duniya. Kun san fa mutanen nan su har yanzu gani suke su ne manya, su ne su fafaya, za su iya juya kowa. To kuma ba san lokacin su ya riga yayi ba, bai san lokacin su ya riga yayi ba. Duk meeting din da suka je suka yi, to fa kansu yake komawa. Misali shine a lokacin da suke meeting, a lokacin aka canja wa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza suka dinga barar da su. A lokacin da suke meeting, a lokacin dakarunmu na Yemen suka dinga kai musu hare-hare. A lokacin da suke meeting, a lokacin aka tsara wata sabuwar ambaliya a America. A lokacin da suke meeting, a lokacin ne sabuwar gobara ta tashi a Faransa. A lokacin da suke meeting, duk dai lokacin da suka tsalkalo wa duniya, to kuma wa'annan ƙasashen sun ƙirƙiri fasahohin da kafin su ankara ma an riga an gama da su. To yanzu dai gashi ƙarshen American ya kusan zuwa, sun fara tunanin cewa za su yi amfani da nukiliya wai su harba wa China, ƙasar da duk wani technology na duniya a wajenta ake gani, duk wata fasaha ta duniya a wajenta ake gani, sannan a ɗan sassan ma sauran ƙasashen. To wai suna so su cin mata. To Ubangiji Allah ya ba ku sa'a ku cimma China, kuma China ta ce sai ta ƙwace Taiwan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ba China nasara, Allah ya ba Rasha.
A nan babban magana, turƙa shi.
To, giwa da giwa fa suna so su hau sama, iya sama fa su tuntsuro kuma. To, a yau ne muka tashi da abin mamaki, inda muka ga Trump yana nuna wa ƙasar China ɗan yatsa, inda yake nuna shugaban ƙasar China yatsa, inda yake gargaɗa sai yake cewa a kul muddin ka sake kaiwa ƙasar Taiwan kutse, to zai fatattaka babban birnin China, in ji Trump. To, wannan fa babban magana ce, giwa ce da giwa. Ba a san kuma me za a abin nan ba, amma muna bin rahoto. Shugaban China yana nan zai fitar da martani, muna nan muna bin rahoton. A yanzu ya kira 'yan jarida kuma sun shiga, mun san abin da zai fitar, amsa zai fitarwa da Trump, kuma yana fitar ma cikin hukuncin Allah da cikin daren nan ko kuma da asuba ko kuma da safe za mu kawo muku yadda ta kasance. Amma ni abin da nake so kan mutum ɗaya iji ba tare da liking ba, kai following kuma kai liking kuma kai sharing, domin al'umma na gaba su ga irin rahotannin da muke kawowa masu amfani, masu amfanarwa. Me za ku ce al'umma a nan tsakanin China da America, furucin da Trump ya yi?
To jama'a, a halin yanzu fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin shugaban ƙasar America Donald Trump zai kai ma ƙasar China hari. Shugaban ƙasar America ɗin da ya bayyana hakan ne ɗazu-ɗazu, inda ya ce a shirye yake da ya kai ma ƙasar China hari, ya bambame babban birnin China, idan dai har ƙasar China ta yi kutse a Taiwan. Idan dai mun duba mun tuna kuma kwana-kwanan nan ƙasar China ta shige gaba wurin taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da sauran ƙasashen da ke gabas, musamman ƙasashen da ke faɗa da ƙasar Yahudawa, wato Isra'ila, da ita kanta America, irin su Yemen da sauran ƙasashe, da Iraki da sauran ƙasashe. To yanzu dai ya wannan gargaɗin ne domin in kun tuna dai ko jiya ƙasar China ta aika ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci da air defense system da kuma wasu makamai har da wasu jirage. To wannan abun ya ɓata ma ƙasar America rai, wanda su suka jawo wa'innan maganganun. Sannan shin a ganin ku idan ka Donald Trump ya kai ma ƙasar China hari, zai kwashe da daɗi? Mun fa san cewa ita ma China ba kan wallasa ba ce, ƙasa ce mai kimiyya da fasaha da kuma ƙere-ƙere wanda a duk duniya babu irin ta. Har yanzu dai a ƙasar China, ƙasar China ta yanke ma tsohon babban jami'in gwamnatin ta hukuncin kisa kuma da ɗaurin shekara 2 a gidan yari. Tsohon jami'in da Yang Wang an yanke mai hukunci ne saboda zargin shi da karɓar cin hanci na dala Amurka miliyan 38, wato 38 million US dollars. Kun dai san cewa cin hanci a ƙasar China haramun ne, ko da na biro ne, idan an kama ka hukuncin kisa ne. To.
To, kun ji kuma a nan inda shugaban ƙasar China ya maiwa da Trump martani da sauri da sauri. Inda Trump ɗin yake cewa zai bambame babban birnin ƙasar China inda yawa maƙociyarsa kutse. Tuni shugaban ƙasar China ya fito ya maiwa da Trump martani, inda shugaban ƙasar China yake cewa ba shi da wani buri wanda ya wuce ya tallafawa ƙawayen ƙasarsa da dukkanin taimakon da suke nema a gurinsa, wala makamai, wala jirage na yaƙi, wala ice drone da sauran dai makamai masu linzami da sauransu. Shi ba shi da burin da ya wuce wannan, in ji shugaban ƙasar China. Abin da ya fito kenan ya mayarwa da Trump martani. In ba za ku manta ba yadda Trump ya fito ya kai kausar suka, in ba za ku manta ba yadda Trump ya fito ya yarfa man magana mai zafi shugaban ƙasar China. To ba wani abu ne yasa Trump ya yi furcin nan ba illa wannan tallafin da yawa ƙasashe, musamman ma ƙasar Iran da kuma ƙasashe masu tasowa da yake tallafa musu da makamai. Duk irin makaman da suke nema, shugaban ƙasar China yana ba wannan ƙawayen ƙasar tasa. To abin ya riga ya tsaya Trump. To shine Trump ya fito ya faɗi wannan martani ga mai zafi ga shugaban ƙasar China. Shi kuma shugaban ƙasar China tuni ya fito ya ce ba shi da wani buri wanda ya wuce ya tallafa dukkan ƙawayen ƙasarsa da dukkanin irin taimakon da suke nema, zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Ya faffaɗi irin makamai masu zafi. Al'umma, muna so a dinga yin liking da kuma following kuma da sharing, domin al'ummar da ba su ji ba su ma su ji irin halin abubuwan da yake tafiya a duniya a yanzu. Ma'abota bin shafin, me za ku ce a nan abin da shugaban ƙasar China ya furtawa shugaban ƙasar America?